Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna a karo na biyu game da kashe wata mata wadda wani mutum wanda a garin Yola da ke jihar Adamawa, inda ya zo wani hotel ya kuma karɓi tiket na shiga wannan hotel tare da wannan mata, ya shiga ciki. Bayan wani lokaci ya fito shi kaɗai ɗauke da wata jaka, ya ce zai je ya siyo abinci ne ya dawo. Sai dai bayan tafiyar sa da wani lokaci, ma'aikaciyar bankin, kamar da ta labarta, ya ga ya kamata a ce ta bi ta lalleka ta ga ko da wani mai buƙatar wani abu, inda ta tarar da ɗakin, ta yi magana ta ji shiru. Bayan ta kutsa kai ta ga bata ga kowa ba, da ta duba ɗaki ban ɗaki sai ta samu gawar wannan mata shame shame. Duk da yake a cewar ta bata ga an yanke kai ba, to amma dai rahotanni sun nuna cewa an yankewa wannan mata kai ne. Haka muka ba da wannan rahoto a wancan lokaci, inda muka masa take da darasi ga karuwai mata makwaɗaita waɗanda ke bibiyar maza. To sai dai daga bisani wani rahoto ya fito game da wannan abu wanda bai mana daɗi ba, cewa wannan mata dai musulma ce. Na farko kenan, sunanta Bilkisu Alhaji wane, na manta sunan mahaifinta, Bilkisu Alhaji Idi, na'am, Bilkisu Alhaji Idi. Wannan ciwo ne mai zafi ga al'ummar musulmi a ce musulma ce ta faɗa cikin wannan komar. Abu na biyu mai ciwo shine wai ma matar aure ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da daga wani shafi sun rubuta a Facebook cewa ita wannan mata sunanta Bilkisu Alhaji Idi, kuma matar aure ce, mijinta shine ya tabbatar da cewa wannan mata matarsa ce. To bayan nan mun sake cin karo da wani bidiyo na rundunar 'yan sandan jihar Adamawa, inda suka yi Allah wadai da wannan abu da ya faru, tare da ba da cigiyar shi wanda ya aikata wannan abun, gami da jeranta wato lada mai tsoka ga duk wanda ya ainihin zo da wannan mutum ko ya faɗi bayanai akan inda za a same shi.
Mun samu wannan labari dai a matsayinmu na jami'an 'yan sanda wanda kuma suke da haƙƙi na kare rayuka da dukiyoyin al'umma, inda wani ya garzaya ya ba mu wannan labari. Nan take kuma kwamishinan 'yan sanda ya umurci shi baturen ɗan sanda na wancan gunduma da ya garzayo ya tabbatar da abin da ke faruwa, sannan ya ɗau mataki na kariya. Yayin da suka iso, sai suka tarar da ita a kwance, suka rungumo ta zuwa asibiti, kuma an tabbatar an kashe ta, sannan babu kai. A binciken da ya nuna, lokacin da aka soma yin bincike, lallai akwai wani ɗan saurayi ne wanda ya zo da ita. Suka shigo, suka yi booking, suka ɗauki ɗaki akan za su kwana. Bayan sun biya sun shiga ɗaki, a bayan awa 2 sai ya fito yana riƙe da jakansa da wanda ya zo da shi. Kuma sun ƙara tabbatar mana da cewa lokacin da ya zo ya sa face mask da kuma eyeglass baƙi, inda ba ga fiskansa ba. Sannan da ya tafi ya ce bari ya je ya sayi wani abu ga budurwarsa nan ɗaki, zai dawo. Shine bai dawo ba. Su kuma ba su yi tunanin su bincike shi ko kuma su gaya ma jami'an tsaro, sai daga baya ne suka ankaro bayan awa 2 har ma ya tafi ya yi nisa kenan, sannan suka yi. To duk da haka dai rundunan muna nan muna gudanar da bincike, muna haɗaka da likitoci da kuma wayanda suka ƙware a harkan gudanar da bincike, sannan muna tattara hujjoji mu nemi waɗanda suka yi. To farko dai akwai mutane guda uku wayanda mun suke hannun jami'anmu, suna kuma ba mu bayanai, wanda kuma yana tabbatar ma da al'umma bayanan da muke samu zai taimaka mana ƙwarai da gaske game da binciken da muke yi. To wannan dai ya zama tilas mu ɗauki matakai na ganin lallai kowa ya shiga sahun a ba da nashi gudunmawa yayin gudanar da harkoki na tsaro. Ita hotel, ya kamata kowane hotel ya kasance suna da takardan rubuta sunan wanda zai shiga, sannan kuma ku karɓi ID card nashi, ku yi snapping ku tabbata kuna da ID card nashi, sannan kuma idan zai shiga a yi sintiri a bakin hotel ɗin domin a ga da me ya shiga, idan kuma zai fita a sake gudanar da bincike da me ya fita. Ganin idan an saka kemerori, na'urorin kwamfuta zai iya taimaka ma jami'an tsaro a yayin gudanar da bincike da kuma gane masu aikata laifi irin wayannan abubuwa. To kira dai za mu ci gaba da yi, domin mun riga mun yi kira, kuma jami'an al'umman jihar Adamawa sun riga sun shiga sahu na ba mu bayanai na sirri. To za mu iya ba da kyauta ta musamman ga duk wanda zai iya ƙara mana haske ko kuma ba mu kamannin wanda muke nema.
Sannan kuma muna kiransu da su ɗau matakai na ganin sun dinga ba jami'an tsaro bayanai na sirri cikin gaggawa. Mu kuma muna tabbatar musu duk lokacin da muka samu bayanan sirri cikin gaggawa, za su gan mu kuma cikin gaggawa.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu da zuriyar mu daga faɗa cikin irin wannan musiba. Amma game da ita wannan mata da aka yi hotel aka halaka, ɗayan biyu na iya kasancewa. Abu na farko kuma shine ya fi fitowa fili. Ba zai wani namiji ya ɗaukar mace kai ta hotel ba sai da yardarta. Wannan shine abin da aka sani kuma yake faruwa. Akwai shaiɗanun mata waɗanda ke fita suna neman maza, ko dai su tsaya bakin titi, su tsaya a sahun karuwai, wata da auren su. Akwai wanda ma suke barin jihohin su tafi wasu jihohin da nufin sun tafi unguwa, sai su je su ajiye auren, su kama bariki, su samu kuɗi, kuma su da su ce sun samu kuɗi. Ana samun irin waɗannan matan, yayin da wasu kuma ta hanyar chatting suke lalubo wasu maza shaidanu a yi soyayya tare da tana da aure, subhanallah. Ƙarshe a yi appointment akan za a haɗu a guri kaza. To a nan ne fa ake samun matsala, ƙarshe ta kai ga an halaka ainihin wato ko ita wannan mace. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ta iya yiwuwa wani ɗan mafiya, wani ɗan ta'adda ya ga wata mace matar aure ce da kamalarta, yana iya amfani da wani sihiri da zai iya cewa biyo ni, wani sa mata wata hoda da za ta birkiɗa mata tunani, ko ya mata wani surkulle wanda za ta rasa ma kanta, duk inda ya ce waje za ta je. Ƙarshe ja ta ya gayyace ta kai ta irin wannan guri ba tare da an san cewa ba su da alaƙa ba, ƙarshe mata wannan aika-aika ya tafi. To ne ya faru a game da ita wannan mata? Babu wani dalili da zai tabbatar ba da cewa wancan ne ko wannan ne. Ba wanda zai tabbatar maka da haƙiƙanin abin sai Allah subhanahu wataala, ko kuma sannan shi mai wanda ya kisan idan ya faɗa, ko kuma ita idan da a ce za ta dawo ta yi bayani. Sai kuma wataƙila mutane waɗanda suke maƙwabta, waɗanda suka san halayenta, za su iya ba da misali cewa ai tana da halaye dama da ake zargi, zai iya ƙarfafa zargin cewa kai ta akai. Idan kuma babu wannan, zai iya ƙarfafa zargin cewa kama ta aka yi, aka juya mata tunani, ta taka da ƙafarta ta je wannan guri. Wanda na ce muku na farkon shi ya fi ƙarfi, domin zai wahala wani mutum ya ci nasarar ɗaukar mace ya juya mata tunani ko ya sa mata wata ƙwaya ko ya mata wani sihiri ba tare da an iya gane wa yanayinta cewa wannan matar ba tare suke ba ko kuma tana cikin wata damuwa ba. Sannan wani abin mamaki, ya zo da face mask a fuskarsa, ya fito ya tafiyarsa da facing cap ba tare da sun iya bincikar cewa ina ma hotonka. Yana da kyau irin waɗannan gurare ya zama da cewa duk sanda wani baƙo zai zo, ya zama akwai CCTV kyamara da za ta ɗauke shi wajen shigarsa da fitarsa. Duk ba abu wannan ba. Haka zalika yana da kyau wajen cike takardu da za a yi zama akwai kyamarar da mutum zai tsaya za ta ɗauke shi hoto da bayanansa don gudun faruwar irin waɗannan abubuwa. Lambar wayarsa kamar yadda na sani ana karɓa, za a iya tracking a bibiye shi a kamo shi cikin sauƙi. Allah Ubangiji kyauta. Zan so in yi amfani da wannan damar in ƙara nasiha ga mata waɗanda duniya ta rufe musu ido. Da farko, matan da suka ruɗu, watakila in an same su, ban ce an samu ba, amma in har an samu, da wata fatawa da aka yi kwanan nan wacce ta janyo cece kuce cewa mace in ta shiga matsi za ta iya zuwa ta nemi kuɗi. Ba shakka wannan buɗe a ta nemi abin da za ta ci kai, shi ma ya faɗa ya ce ba neman kuɗi ba, ta nemi abin da za ta ciyar da kanta. Buɗe ɓanna ne. Wannan matar idan ya tabbata ɗaukar ta aka yi aje a yi fasikanci da ita a bata kuɗi tare da aurenta, ta isa ta zama darasi ga sauran matayen da watakila za su iya ɗaukar waccan gurguwar fatawa. Wata macen ta ce za ta je ta nemi abinci a yi kaza da ita a bata. Za ki iya faɗawa hannun ɗan mafiya, a je a fille miki kai a banza. Abu na biyu, muna ƙara jan hankali ga mata waɗanda suke ɗauka, da ma mazan gaba ɗaya, waɗanda suke ɗaukar saɓon Allah a matsayin mafita. Wallahi ba yanda za a yi duk yalwar rahamar Allah a ce Allah ya rufe ma ƙofar tsira, bai ban ma wata ƙofa da za ka samu mafita ba sai ta saɓo. Ba zai yi Allah ya haramta maka wani abu na haramci ba, ya haramta ma cin abin, ya haramta maka cin kuɗinsa, kuma a ce Allah ya rufe ma ƙofar halaliya. Duk yalwar halalin Ubangiji ya rufe maka, ya baka da haram, Allah baya zalunci. Duk wanda ya ce Allah zai rufe wa bawansa dukkan hanyar rahama da jin kai sai ta hanyar sabo kaɗai, ba wata hanya ta jin kai, kamar yana tuhumar Allah da zalunci ne. Kamar yana tuhumar Allah ya hana bawa ya aikata abu kuma ya rufe wa bawa dukkan wata hanya ta halal, ya bar shi da haram ɗin, kuma ya ce in ya aikata zai masa uquba. Kaga kamar yana tuhumar Allah da zalunci ne, an wa bawa wayo, an tarsasa shi yayi saban Allah kuma an azabtar da shi. Shin zai yi Allah ya haka? Allah ba zai haka ba. Da haka ubangijin ka mai rahama ne mai jin kai. Duk inda kai da shiga tsanani, idan ka dogara da Allah, Ubangiji zai kama mafita. Ba a buƙatar mutum ya je alfasha ko ya wani abu. Da haka wannan kaɗan ne daga cikin sakamako na saban Allah. Duk mutumin da yake zaton cewa zai kauce hanya don ya samu abin duniya, to ƙarshen sa halaka ko a duniya ko a lahira. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Ya Allah, ka tsare mu da zuriyar mu daga faɗa cikin abin da kake ki kake fushi da shi. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.